Kuma a daidai wannan lokacin na ce in malami mai da'awa ne, ya kamata ya zama mai tausaya wa magoya bayansu. Kada ya riƙa ɗiban su ana zuwa ana kashe su. El-Zakzaky me yake yi? Haka yake yi. Ya kai su Abuja a harbe su, a sa musu tear gas. A Kano ne ina akwai babun da yake ba ne. Ai sai sa na dage na naushe shi a lulu a gaban su. Kuma masu hankali sun gano. Na ce duk in kai mai hankali ne, ba za ka ɗiban yaran mutane kana sa su a cikin hatsari ba. Na ce kai an yi wa 'ya'yanka da ka so? Ko zam sai ga 'ya'yan nasa ba guda uku a kashe. Na ce to kai ma ji. Ai haka ne, kamata dinu tudanu. Ya kamata ka tausaya magoya bayanka. Yanzu abun nan da ya faru dab da sallah ɗin nan, in ba dan ina tausayin ku ba, wallahi Allah kaɗai ya sa abin da zai faru. Saboda zalunci ba kawai gwamnati ta ce sai na yi sallah a kurkuku akan tauhidi. Amma me nace muku? Ku yi haƙuri. Zan yi sallah na a kurkuku, ku je ku yi a can. Da na yi sallah a kurkuku a can aka zauna lafiya, me ya faru? To inda wancan mahaukacin ne, da yanzu ana ta zanga-zanga, "Free malam, free malam, free malam, free malam." Ku je a jefa muku tear gas a harbe ku. Amma saboda ina tausaya muku, abin da baran so ya same ni, baran so wai yana cikin hikiman da'awa, kar ka sa ɗalibanka cikin fitina, kar ka sa su. Sai sa yau da'awa na shekara 30 ba taɓa kashe ko kiyashi ba. A to ku gaya mu aka taɓa kashe shi shekara 30. Kiyashi da dalili wani da wa taɓa kashewa. Ai kun san lokacin da kusan Bauchi ne ta taru a ƙofar gidana. Lokacin ina masters a Jos, na zo samu ƙarfe 11 na yi lecture na dawo, na zo samu ƙofar gidan matasa ne a ciki suna ihu, cewa in ba su umarnin shiga gari a yi ƙone-ƙone. Na tashi na yi huɗu ba, na ce kowa ya koma gidansa, ya je ya zauna lafiya, ba wanda dan ba shi dama ya je ya kashe da wanda ya ji da wanda bai ji ba, laifi ya dawo kaina. Anan aka jikin masallacin nan. A lokacin kuma ma bayan bana nan an nuna mu jikin tankin mu nan bullet nawa ne 'yan sanda suka yi harbe harbe don neman tada fitina, har nan suka yi harbe harbe, suka fasa mana tanki daga can. Amma duk da haka na ce ku ɗauki makami, in muka ga dama kuma da mu ɗauka ɗin, amma ba mu ɗauka ba, saboda ba manufanmu ne mu sa rayuwar mutane cikin hatsari ko fitina ba. Yanzu abin da Muhammadu Yusuf ya yi tun daga lokacin har zuwa yanzu, duk ran da aka kashe yana da kamishin, dan da yadda aka tayar ba irin da.